أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sirri na lafiyayyar mace, sirrin lafiyayyar mace. Duk matar take so ta dawwama cikin lafiya cikin yarda Allah da kuma ƙarko, ko da za ta kai shekara 80, 70, ya zamanto tana da ƙarko a cikin jikinta, ta yi wannan haɗin. Duk matar da take da rama, ƙasusuwanta duk sun shishige, tana tamukewa, ta yi wannan haɗin. Macen da take so fatarta ta riƙa gyaruwa, tana sheƙi, ba mai take shafawa ba, ta yi wannan haɗin, ta riƙa yin wannan haɗin. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ga masu buƙatar ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira mu cikin yarda Allah. Wannan wani sirri ne mai ɗimbin yawa haka mai daraja, wanda yake amfani a jikin mata kamar wutar daji. Idan ya shiga yana aiki yadda kika san kin kunna gas kin ɗaura tuwa a cikin tukunya, ki ba shi minti 10 haka za ki ga ruwan yana tafarfasa. To wannan haɗin haka yake amfani a jikin mace, kuma ya zama wato a ɗauki matakai masu ƙarfi akan wannan haɗin. Gwadajen haɗi ne, sai kun gwada za ku gane haka. Wai an ce sai an gwada akan sannan ƙwarai. Kamar yadda na yi bayani, macen da take so ta girma da ƙwarinta, da ƙwarin ƙashi da gaɓoɓi da ƙwarin ƙafafuwanta, ta yi wannan haɗin ta riƙa sha da madarar shanu ko madarar ruwa. Matar da take so ta tsufa da ni'ima, ga ta dai ta kwana biyu amma kuma ni'ima na cikin jikinta, wannan haɗin yin shi ake a ci gaba da yi, ba wai a yi a bari ba. Matar da take shayarwa tana so ruwan nono har ta gama shayarwa yana cikin hatsanta, ta riƙa wannan haɗin. Matar da take so ta riƙa gamsar da mai gidanta wajen ibadar Allah, ta riƙa wannan haɗin. Wato in na fara lissafa muku abin yana da yawa. Zazzaɓi da malaria, idan mace tana wannan haɗin, insha Allahu rabbi ko ya kama ta zai zo mata da sauƙi. Ciwon mara mai tsanani, idan kina wannan haɗin, insha Allahu sai dai ki ji wata tana yi. Bari ba ku haɗin, ga sirrin nan, ba mai wahala ba ne. Abinda za ku nema abu biyu ne. Garin hulba, ki samu garin hulba cokali 2, ki zuba ruwa kofi 1, ki tafasa, sai ki tace, sai ki raba ruwan biyu, ki aje rabi a flas ko wani guri, rabin ki zuba madara ta ruwa ko ki zuba nonon shanu, madarar shanu, ki sha da safe in kin karya. Da yamma ki ɗauko wancan rabin, ki zuba madara ta ruwa kowace iri ko kuma madarar shanu, ki sha sau biyu a rana. Za ki ga ikon Allah. Ya zama miki wannan ɗabi'atan kina yi ne, ba wai yau ki yi ki bari ba. Wannan matsalolin da na faɗa, in Allah da in dai kika dawama kina wannan abin ke da su, sai dai ki ji ana magana a makota. Ku gwada, idan kun gwada kun ga, ku sanar da wasu ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a makon. Ma'assalam.